Garban tambaye ka.
Bismillah.
Idan ba a buƙatar toka, me ya kamata wanda ke girki da kara ya yi?
To wannan ba a buƙatar toka ba za a daina girkin. In ba a buƙatar toka a daina ƙona kara. Duk wanda ba son toka kai da ƙona kara, Kabiru. In kana ƙona kara ko ai dole ne ka haɗu da toka.
To tunda kuna buƙatar ƙuri'a 'yan Najeriya, dan me ba za ku rage musu fetur ba?
To wannan ai ka sha maganan nan a baya. Ai Allah shine zamani. Idan abu yayi gaba baka iya jawo shi baya. Kaga dai na farko tun da aka samu duniya kullum abin da yake daraja karawa yake yi. Wannan ita ta sa 'yan kasuwa ai sukan sai kaya su ajiye. Yanzu misali filin 500,000 a baya, yau in ka je sayan sa akwai filin da aka saya shekara 10 500, yanzu ana sai da shi miliyan 50, wani ma miliyan
Alhaji Garba, wannan arziki na ƙasa ne kuma 'yan ƙasa sun ce ga yadda suke da buƙata a yi.
To ba da ƙasar kake tutiya ba, ƙasar fa da ita kake arziki kuma cikin ta zaka koma. Kadan ka zo ta nan zaka koma. Ai duk arzikin duniya a ƙasa ya faru a ƙasa zai ƙare.
Wanda ya zagi rana ya koma inuwa menene ƙarshen sa?
Wawa ne. Ai bai san darajar ranar ba. Eh, wanda duk ya zagi rana zai iya zagin iyayensa, Kabiru, mai taimaka.
Kai
rana mai taiwa mutum da zai zage. A to mai rana ta yi wani da zai zage ta, Kabiru? To ai shine muke ganin gangancin mutane. Wai sai su ga ikon Allah kuma sai su zagi ikon Allah. Allah ne da ikonsa, Allah ne da kudurarsa. Ko Kabiru?
To ba ka tsammanin ku da kuka raina ƙuri'a talakawa an san ga muku ba kwa ji ba kwa tsoron su?
An ba wa ba zai raina talaka yana siyasa. Mu ma raina talaka? Ai talaka ne dan uwan mu, talaka ne abokin mu, talaka ne abokin zancen mu. Talaka fa saboda shi aka karya abinci, aka ce an cuci manoma, duk saboda talaka ne. Ya za ka ce ma mun raina talaka, ga nan anewa talaka hanyoyi gari gari lungu lungu.
Gaya ba wata kalma mai nauyi.
Bismillah.
Ranar yunwa ƙwayar gero dai tafi ƙarfin raini, ka san da haka?
Yo an ranar yunwa ganyen dinki ne ma tuwo ne, ko maci za ya ƙoshi, yunwa mai za ya da ta yi masifa ce, Kabiru, ba ma fatan ta zo.
Garba Kore ya ce sauyin 'yan sabuwar tafiya ya susuce, inda yanzu sun koma kwatancen kurma sun haƙa rami gashi suna yin gumi, haɗi da tagumi domin sun haɗu da agumi, uwa uba ga zulumi a cikin rayuwa a kowace rana. Wanda ya ce amma APC a kowane irin mataki tana daɗa haiba.
To abokin aiki, sai mu kallaci magana mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima a yau ya yi wata kyakkyawar kalma ga 'yan Najeriya, ya ce ya kamata 'yan Najeriya su ƙara wa Tinubu dama, ko ba komai an fara farfado da arzikin tattalin arzikin ƙasa. Ni wanda mataimakin shugaban ƙasa abin da ya faɗa daman abu ne da yake zuciyar masu tunani, abu ne mai kyau. Ai a baya ma so aka yi amfani da shi mataimakin shugaban ƙasan a nuna masa ba a ƙaunarsa don ya rigima da gwamnati, daga ƙarshe mu samu abin nan da ake cewa rabo kawuna. Allah ya saka wa Kashin Shatima da alkhairi, ya kallaci girman Najeriya da matsayin addininsa. Ya ce a'a, komai na Allah ne. Allah ne yake ba da komai ga wanda ya so, ya karɓe ga wanda ya so. Haka ne ko?
Mutum tun da ana tare abokin da maguza.
Ai ko 'yan Najeriya masu hankali su ne ko masu yadda. Ko ba kuma an yace wai za a ce ya faɗi gaskiya. Haka ma an yace alhamdulillah an tabbatar da gaske yake domin tare ake da shi. Shi dan gari ba shi ke ba da labarin gari ba, Kabiru.
Ka taɓa jin cewa kwandasta ya tona direba asiri cewa motarsa ba ta da ingancin taya?
Fito na fito ma ake da kwandasa da direba, wani ma direban kwandasan da yake ƙwace motar. Wani kuma kaga kwandasan da kansa ya rasa motar, direban ya rasa motar. Kai lalle baka zauna baka je tasha ka ga iya kwandasa ba kenan. Kaga.
Na'am.
Ai kwandasa ƙyale shi, in kaga yaron mota a hankali ina tafe da mota, to wata ran sai ka ji an waye gari ya ce mota ta dawo hannuna, ya ƙwace mota daga wurin ogan.
Alhaji Garba, ka ji inda aka yi lodi kwandasta ya fito gaya fasinja cewa ku yi addu'a tayan motar mu ba ta da inganci.
To so nawa, so nawa wani ma cewa zai oga inda hali fa mu canza tayan nan, kowa yana ji zai fara, kowa yana ji zai ce to oga tayan nan fa ka san ita ce na karɓo ta jiya a gun gyara, kuma gaskiya fasinjan nan namu an cika motar nan, inda hali mu canza tayan nan. Ai an yi tafi dubu, Kabiru.
Kai na baba, kai na baba.
Kuma shi kwandasta Yawanci zaka ji kwandasta ya ce mu shiga gidan mai mu sha mai, oga ba mu da mai fa, ka sani ne. Sannan kwandasta yakan wanke mota, ya goge mota, ya gyara mota kuma ya yi sabis. Su kwandasta yana wannan ko? Ai kwandasta ai babba ne a mota duk da aka ce wai
To amma Alhaji Garba, wanda ya ce baya cin bashi sai an matsa masa, ina matsayin zancensa?
Ai yana ci kenan. Ai yace baya cin bashi sai an matsa masa, wannan ba yana nuna baya cin bashi ba, yana cin bashi. Amma yace sai an matsa masa ko? Wannan ai ba mage ba kyan wange yaro. Duk wannan abin da kake kallo dabara ce ta magana. Amma shi dan adam ai ba shi da wayo illa wayansa ya kwaci kansa ko dabararsa kenan.
Ai yanzu 'yan Najeriya yanda suka biya duk Allah da kuka rubuta yana da wahala su ƙara gurfana ku ba su karatun zuƙu.
Mu kuma.
Abin da muke gaya a Najeriya abu ɗaya ne ba za mu daina gaya musu ba. Idan sun yi addu'a, Allah ne zai zaɓa musu. A baya ma addu'a muka yi, Allah ya zaɓa mana ya ba mu Tinubu. Idan Tinubun ya gaza, kuma akwai tabbatar ya gaza ba zai adalci akan al'ummar Najeriya, Allah zai iya canza shi. Idan kuma sharri ake masa, so ɗari zan gaya maka wannan. To Allah ne ya bai Tinubu, zai ƙara baiwa Tinubu. Dan shi Allah ba a zuga shi kuma ba a masa zinde. Abin da ka shuka kuma yawanci shi zaka girba a rayuwa. Ko ba komai Tinubu ya girba abin da ya shuka domin ya taimaki Buhari ya zama shugaban ƙasa. A yau kuma shine shugaban ƙasa.
Ai 'yan Najeriya sun ce wake mai kwari ba shi da daɗin ƙosai.
To ai da magani ake sa markan ya kwaran sai a sa mar magani. Shi kaga Tinubu gwamnatin ai ya sa mata magani. Ba ma waken zai yi kwaro ba bare a samu lalacewarsa ba zai ba.
Kai na baba.
In Allah da Kabiru. To gwamnan Neja.
Ta kai masa ya gama lissafi saboda aka yi magana.
To ya ce mai?
Ya ce da ikon Allah babu wata hanya ko kafa ta ƙofa allura da 'yan sabuwar tafiya za su iya kai shugaba Tinubu ƙasa a karo na biyu.
To ai yana faɗa ne don masu rashin kunya a Najeriya akan shugaban ƙasa su yi kai su kai kar su daina. Amma ya gaya mutane matsayinsu, Allah ne yake bada mulki. Gwamnan Neja ai ya daɗe yana faɗa irin wannan. Kwanaki ma ba shi ya gaya mutanen Najeriya Tinubu ya wadata su da kuɗi ba su gwamnoni? Kuma ga hinan suna yi wa al'umma aiki. Ai shi baya munafunci, ba munafuki ba ne. Duk abin da kaga yana yi gwamnan Neja tsakaninsa da lafa kaga kasan gemunsa yadda yake ba ne? A'a, mutumin da ya je ya gaida tsohon gwamnan PDP ya ma wata ziyara ta musamman ya ce to mu fa alkhairi muke nema, ku ne iyaye, ku taimake mu mu taimaki ƙasar mu. A'a, ni in taɓa ganin sa ba ban gan shi ba. Ba dan APC ba ne, ni ba APC nake wa shi da ma ba Kabiru. Ai kaga.
Na'am.
Kowanne mutum a jarida muke ganin labarin kowa ba, Kabiru.
Alhaji Garba, kana nufin naka in dai naka ne ko makaho ne sai ka bashi mota ya jama'a gari.
To ba shi makahon daban yake sun sakai me ido ya fi makaho ne, kaga ka daina gaggawa irin wannan gangan.
Me ido ya fi makaho akan titi, Alhaji Garba.
A'a, kaga wata makarantar ma ba su tara bace ko ba komai ba za ka ga batsan zamani ba. Ba ka buɗe waya ne ka gabar da ake saki a waya, Kabiru.
Sai ka tuna min wannan abin na Kaduna, abin da ya ba kyau na baba.
To tadi gashi nan iri iri yara ne ma suke.